Ina iya in na bi shi in aka yi raka'a biyu ni sai ya zauna in tahiya kuma ya miƙe, ina iya yin haka nan?
Me ya ce?
Liman ne ya zo tar da yana tarawih, shi kuma bai samu sallar isha'i ba. To kuma limamin raka'a huɗu huɗu yake yi ya sallame, ya huɗu ya sallame. Shi ne ce idan ya bi shi yana ga raka'a ta biyu yana ya tsaya ya zamana ya zaman tahiya. Shi isha'i ce bai samu ba.
A ya ce bai sallar isha'i ba, ya zo ya samu liman na sallar tarawih. Ko ya halitta kuma liman da raka huɗu huɗu yake na sallamiya, ya halitta ya bi shi? Liman na tarawih shi kuma yana isha'i. Amma ko ya halitta in ya bi shi, tunda shi ba zannawa yake ba liman, in ya wara sai raka ta huɗu ya zanna. To shi ya halitta in ya bi, in aka zo ga raka ta biyu ya zanna, in ya ta ya tashi. To kaga daga nan sallar ta sha bamban kenan. Nan ba liman kake bi ba. Liman ya yi wani abu, kai kayi wani. Kun sha bamban kenan. Ku kaga tun daga nan sallar ku ta rabu, ya kamata ka koma gehe ka yi sallar ka. Amma su malamai na cewa idan misali raka biyu yake kana iya bin shi, ka bi shi a abin nan a zahiri kana biye da shi, amma ba tsiri ba biye kake da shi. Ma'ana dole ka yi fatiha, dole ka yi sura a cikin rakawoyinka na farko da na biyu. Shi kuma yana karatun fatiha da sura, kai ma ka yi, saboda kai rakawoyinka ne na farko akwai wannan. Kuma haka raka'a ta biyu, ta uku da ta huɗu, nan ma duka yi mi. Yawwa. In ya sallame kai ka tashi ka ciko naka. Wasu kuma malamai suka ce mutum ya koma gehe ya sallashi. Amma dai ba laifi. A tunda akwai maganganu na malamai, akwai dalilai, kowa da irin dalilan shi. In ka koma gehe kai sallar ka ta yi, in kuma ka bi tarawih da sallar isha'i yayi. In ya sallame kai sai ka tashi ka ci. Ko haka din ma in yayi wannan din mai hudun ba ya zannawa, in ya tashi kai sai ka zanna. In kai ta ya ka tashi ka bi shi kuma. In Allah ya sa ka cin mashi, ba mai saurin sallah ba ne, ba mai sallar minti 8 ba ne, shi kenan. In ya so sai ka cin mai kuma ka ci gaba da bin shi. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, mutum ne waye gari ya yi mahulki, to kuma da ya tashi asuba akwai tsananin sanyi. Shi ne ce yana iya yin taimama ya yi sallah, bayan rana ta hito sai ya wanka.
Mutum ne ya tashi sallah asuba, lokacin asuba ya yi, amma ya tashi da janaba kuma akwai tsananin sanyi. To ko ya halitta ya yi taimama in rana ta yi to ya wanka? Bai halitta ba. Sai ka yi ƙoƙari, sai in baka da daman dafa ruwan zafi, samun ruwa masu ɗumi. Mu sani cewa jami'i daban, lokaci daban. Shi jami'i ana yin shi farkon lokaci. Bayan jami'i muna da wajen minti 40 da wani abu.
Gaskiya.
Sannan ma lokacin sallah asuba ke hita. Kaga kana da lokaci. Abinda ka rasa, ka rasa jami'in sallah, ma baka rasa lokaci. To wasu mutane har yanzu sun kasa ganewa cewa yin sallah asuba cikin jami'i shine lokaci. So tunanin su kenan. Da ka rasa liman to lokaci ya wuce. Ka sani ko bayan minti 30 da ko bayan minti 40 ma da ƙare sallah asuba, in ka tashi kai sallar ka, ba ranko kake ba, sallah kake cikin lokaci. Ranko ana yin shi ne in lokaci ya wuce. In ka warka rana ta hito to ranko kake. Amma in dai kai sallah cikin lokacinta to kana sallah ne a cikin lokaci, jam'i dai ne baka samu. So kai ka jam'in nan ina lahi. Haka dama rayuwa ba haka take ba.
Haka ne.
Yanzu muka yi magana duniya dama a samu ne a rasa.
Haka ne.
Shekara ka nawa kana ta samun jam'i, dan rana ɗaya ba ka haƙuri inda jaraba ta zo, kwaɗayinka ya ja maka ka tashi da janaba. Sai ka yi ƙoƙari in Allah ya sa ba hanya ne, ba yadda za a yi wanka din ba ka da wannan dama, da kai da omo da biskit duk duri dai kuke kwana. Ba ka da wanda zai dawo ma ruwa, kuma waje ne kake ba cikin wani ɗan abin nan. Ba sai ka yi taimama ka tafi masallaci. Tunda ba hanya. Ko nan da minti nawa ba za ka dafa ruwan zafi ba, ba za ka samu ruwa masu ɗumi ba. Ba wanda zai taimaka ma. Haka dai za ka tsayawa kuma wankan bayawa sai ka yi taimama. Na'am.
Akwai wani da ya rubuto tambaya daga Libya. Ya ce yana ɗaya daga cikin masu biyar karatuttukan ku. To can yana zamna tare da wani ɗan uwan shi. To ɗan uwan nashi bai yin sallah sai lokacin azumi.
Kuma a lokacin azumin ma sallar da yake ba ruwan da asham da abin da qiyamul layli duk bai. To shine yake cewa yana ya mai nasiha bakin gwargwado, amma kuma mutum ya ke canza, ya ce yana iya ci gaba da zama da shi ko haƙuri za yi da shi haka ne?
Ci gaba da zama da shi. Dan uwa ke gare shi wanda ba ya sallah in ba azumi ba. Kuma azumi ya zo salloli biyar yake kawai, ba ya ashan, ba ya kiyamul laili. Ya mai nasiha, ya mai nasiha, ya ki da azumi ya wuce ya bar sallah kuma sai baɗi. Ya kai ta mashi haƙuri za ka yi. Ka ci gaba da zama da shi, kai ta haƙuri, kai ta mai addu'a, kai ta jan hankalin shi. Kuma zan gina nasiha cikin natsuwa, cikin hikima da sauransu, da azanci da dabaru. Ba tsanan shi za ka yi ka zanki waran shi ba. Wanda shi ma zai ce ai abin ba dole ba ne. In matsa mani za ka yi, inda tsiya za a yi sai na ga yadda za a yi da tsiya.
Haka ne.
To kenan sai ka ɗan sanyo dabarunka da hikimominka kai ma. Ka yi haƙuri, ka haƙurtar da zuciyarka. Duk lokacin da za ka mai faɗa ka bari zahin zuciya. Ka san wani yana da siya za ka kamar zuciyar shi ta hushi. Maganan ma da kyar take hitawa. Yana zanzana. Ka gani ranka ya bace, ba a nasiha cikin bacin rai. Kuma ba a nasiha cikin mutane. Duk lokacin da za ka mutum faɗa akan wani aiki, to ana so daga kai sai shi. Yi ma mutum nasiha gaban mutane wulakanci ne, tona asiri ne. Yawa, duk lokacin da mutum shi kadai ne kake nufi. Yawa. In kuma laifin shi laifi ne da yake kuma kana so ka mai nasiha cikin mutane, sai ka faɗi laifin ba shi ba. Sai ka yi wa'azi, ka yi nasiha kan laifin cewa ba ya da kyawu. Yawa. Ba sai ka kwatanta shi ba, sai ka ce wane da wane nake ba. Allah ya kiyaye.
Wannan shi kuma yake tambaya cewa yana hidda zakka cikin Zulhajj, to sai yake ganin cewa cikin watan Ramadan mutane suna da buƙata, ko yana iya maido zakka baya sai ya hidda ta cikin Ramadan?
Ya ce cikin Zulhijja yake hidda zakka. Wani sai yake ganin mutane na da tsananin buƙata cikin Ramadan. To ko ya halitta ya jawo ta? Bai kamata ba gaskiya, sai ta cika. Ya bar ta har ta cika, saboda watakila yanzu a same ta kaɗan. Amma ga Zulhijja ana iya samun ta?
Yawa.
Wata uku ha. Wata uku lahiya ne inda ana harkoki kuɗi na shigowa.
Gaskiya ne, haka ne.
Kaga yawa za su yi. Kuma ita zakka abu ce mai lokaci, kamar sallah ce. Ba a yin ta lokaci bai ba. Azumi ma ba a yin shi lokaci bai ba. Hajji ma ba a yin shi. To ita ma haka nan ba a yin ta sai lokacin ta yayi. Lokaci bai ba ka jawo ta, sai ka yi haƙuri har lokacin. In kana da wani ƙoƙari da wani tausayi da za ka yi, duk sai ka tausaya ma mutane da wani ɓangare na dukiyarka. Na'am.
Sannan ke bara addu'a dangane da kasuwancin shi kuma da arme da yake so yi, ke bara addu'a.
Bara addu'a.
Dangane da arme yake so ya kuma da harkar kasuwancin shi.
Yana bara addu'a saboda yana so ya aure kuma yana son kasuwanci ya haɓaka saboda a yi auren lafiya. Da kuma bayan an yi aure a cika shi da amarya. In harkar kasuwa ba ta gyaru ba, kaga bayan aure za a sha wahala.
Gaskiya ne.
To yana bara addu'a wurin al'umma.
Allah taimake shi, taimake mu.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Masu Masu bara addu'a suna da akwai wani kuma shi ma yana bara addu'a dangance da diyar shi da iska ke sha mata kai.
Allah ka biya mana bukatu.
Sukan arme sai an yi magana arme sai armen ya wace. Shi ne ce yana bara addu'a ga malam.
To, ko wani shi ma da yake bara addu'a ga ƴar shi da iska ya sha mata kai. To sai an yi magana aure kuma sai magana ta wace. Sai an yi magana auren sai magana ta lalace. To yana bara addu'a ga al'ummar musulmi. Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan abin da ke faruwa gare ta. Akwai 'ya'yan musulmi ma da yawa, maza da mata. Akwai maza da yawa waɗanda sai an yi magana auren sai a fasa. Cikin shekara ana yin biyu ko uku magana sai wani sai ya kawo kuɗi ma sai ya bar su, ko neman su ma ba yi. Amma rasa ina ya tafi. Kuma ba ya ƙara dawowa. Iskan sun zo sun yi ruwa sun yi tsaki cikin abu. Sun kore shi, korar da ba ya ma kamar ya ga gidan. Kuma ba ma ya san abin da ya kawo. Akwai su da yawa, akwai su cikin maza, akwai su cikin mata. To kuma akwai waɗanda su ba haka suke ba, su kuma lafiyayyi ne, Allah dai ne bai yi abin ba. Akwai maza, akwai mata. Akwai mazan da ke neman matan aure, suna neman a samu musu matan aure masu tsoron Allah, mutanen kirki. Akwai su ma mata da yawa da suke bara addu'a Allah ya kawo musu maza na ƙwarai.
Dukkan su dai Allah ya sa na ƙwaran ne dukkan su.
Amin.
Kuma Allah ya ba kowa rabon shi. Allah ya kawo mana ƙarshen wahala gaba ɗaya.
Shi wannan bara addu'a ce kan Iran.
To wannan kuma yana bara addu'a kan ƙasar Iran, yaƙin da ake yi yanzu da Isra'ila da Amurka da Iran. Allah ta'ala ya taimaki musulmi a ciki.
Amin.
Allah ya taimaki musulunci a ciki. Allah ya ɗaukaka ma musulunci. Bayan Allah da suka samu kansu a cikin yanayin mutuwa a cikin wannan harare da aka yi, musulmi cikinsu, Allah ya ji kansu, Allah ya masa gafara, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa mafarin ɗaukaka addinin musulunci ciki, Allah ya sa ƙarshen kafirci ne da kafirai ya zo. Allah ta'ala ka taimake mu ya Allah. Wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila, Allah ta'ala ka ba musulmi nasara a ciki. Allah ka sa cin nasarar musulunci ce ta zo ya Allah. Allah ka sa ƙarshen kafirci ne da kafirai ya zo ya Allah. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka rusa su ya Allah. Allah ka watsa su ya Allah. Mummuna aniyar da ke gare su kanmu ya Allah, Allah ka maida musu ita ya Allah. Allah ka maida musu mummuna aniyar su ya Allah. Allah ka maida musu mummunan kaidin su ya Allah. Makircin da suke kulla ma musulunci, Allah ka maida musu abin su ya Allah. Allah ka maida musu shi ya Allah. Allah ka sa kai kai ya koma kan mashekiya ya Allah. Allah ka ji roƙon mu, ka tausaya mana ya Allah. Musamman ma ya Allah muna cikin wata mai albarka, watan da kake karɓan addu'o'i a cikin shi ya Allah. Allah muna roƙonka ka taimaki musulunci da musulmi a cikin shi ya Allah. Ka ɗaukaka musulunci da musulmi a cikin ya Allah. Ka ɗaukaka tutan musulunci a cikin ya Allah. Allah ka ƙara ma musulmi haɗin kai ya Allah. Ka ƙara mana haɗin kai tsakaninmu ya Allah. Allah ka sa mu so junanmu, mu rungumi junanmu ya Allah. Ka biya mana dukkanin bukatunmu ya Allah. Ka kawo mana ƙarshen kowace irin wahala, ƙarama ko babba ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. A jiya mun yi bayanin taimakon da muka raba marayu sosai, na baro wani ban faɗi ba. Akwai bawan Allah da ya ba mu buhun masara 10, karton maka 10 da buhun shinkafa 20. Akwai kuma Alai Nasiru, shi ban waɗi nashi ba. Na faɗi cewa ya ba da, amma ban faɗi cewa da shi aka raba ba. To hada nashi da ya ba da buhu 72 na shinkafa, duka aka raba ma waɗannan marayu. Na'am? To yau ma wani ya ba da buhu 5, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Kwanan baya ma akwai wanda ya ba da jikka 10 ya ce a ba marayu, yana barin addu'a kan wata buƙatar shi, Allah ya biya mai buƙata. Allah ya biya mana gaba ɗaya. Wannan duk abubuwan da kuke hadawa ne da dala 5, dala 10, dala 20, gwargwadon abin da kowa ke badawa. Muna fatan da abin da mutum ya ba da, Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi. Wanda ma yake zuwa makaranta wani lokaci bai da abin badawa, Allah ya san niyyar shi, Allah ya saka mai akan niyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.